Tofa turƙashi. Masu sauraro, a 16 ga watan Satumban nan ne dai shekarar 2024, idan ba za ku manta ba, ƙungiyar nan mai albarka ta AES wacce ta haɗa Nijar, Mali, Burkina Faso ta cika shekara guda. A ɓangare guda, shugaban tafiyar kuma jagora, wanda shine shugaba na riƙon ƙwarya a matsayinsa na shugaba na wannan ƙungiya, Kanal Assimi Goita, ya gabatar da wasu jawabai daki-daki, dalla-dalla. Idan ba za ku manta ba dai, kun saurari bayanan, mun kakkawo muku su. To a dan haka ne dai, a cikin wani shiri na Waiwaye Adon Tafiya, a yanzu haka muke ɗauke da wani bayanai wanda ɗan gwagwarmayan nan Sumaila Amadu ya yi akan wannan cika shekara guda na ƙungiyar nan mai albarka ta AES, inda ya wasu batutuwa a sukwane a cikin zafi akan abin da ya shafi Turawa da kuma Majalisar Ɗinkin Duniya tare da ECOWAS ɗin, inda ya ce Turawa ba sa son a zauna lafiya, ba sa son ganin kafuwar wannan ƙungiya ta AES. A yanzu haka dai halin da ake ciki, Janar Abdurrahmani Tchiani, Ibrahim Traore, Kanal Assimi Goita su ne matsalar Turawa a Afirka baki ɗaya, domin su ne suka hana su rawar gaban hantsi. Don haka suke so su ga sun kawar da wannan ƙungiya tare da kafa ƙungiyar ECOWAS don ganin cewar ta biya musu dukkan wasu bukatunsu. A don haka ne dai ya yi bayani daki-daki, dalla-dalla, kamar yadda za mu sanya muku a yanzu haka. Fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasashen mu lami lafiya. Masu sauraro, kafin nan muna roƙonku, idan wannan shine farkon kasancewar ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya.
Kaga akwai abin lekawa a cikin wannan al'amari. Ƙungiyar AES ta cika shekara guda. Babban abin da za a ce, su waɗanda suke jagorancin ƙasashen namu guda uku, sojojin su ne za a ma barka da suka ce ka shekara guda ma suna mulkin tukuna.
Sojoji na Nijar.
Daga ƙawa ta zuwa yanzu, da suka dukansu ma da ai daga ƙawa ta zuwa yanzu ai sun yi samun matsala. Ba ma abin da za ka kalla a nan wurin, Zakari, lokaci yana al'umma su yi aiki da hankalinsu kuma a riƙa tunatar da mutane. Ita dai wannan ƙungiya guda uku, dalilin ƙawa ta mun hutu daga ƙungiya ta CEDEAO, wadda ta huta daga tsarinta na ƙungiya ta koma tsari irin wancan yadda ake juyawa, kamar yadda ake juya Majalisar Ɗinkin Duniya da na gaya maka. Duk wannan kungiyoyi Turawa sun shige su, sai abin da suke so ake yi. Amma kuma abin mamaki, in ka ɗauki yankin gabas, yankin Afirka ta Gabas, kamar su Gabon, su Chadi da sauransu, ai suna da ƙungiya tasu.
CEMAC.
Yawa, ba sa cikin CEDEAO. Amma a lokaci da za a yi taro, ai Idris Deby aka kira wurin ta yi wurin taron na CEDEAO ko?
Wannan dan Idrisa Burgaye.
Wa ya je wurin taron CEDEAO lokaci daga can ya taso ya zo nan, har ya samu shiga wurin Bazoum. Ya bisa cikin CEDEAO. Ƙungiya su gare su tasu ta daban. Da aka yi juyin mulki a Gabon, sun yi taron gauga, suka ce kar wata ƙasa ta sa hannu a cikin harkar Gabon. Su ƙungiyar su ta gabacin Afirka, me aka musu? Ba musu komai ba. Duka zancen, Zakari, wato mugun nufi ke akwai da tsari na a cuci waɗannan ƙasashe namu. Ai ajanda ce suka yi ba tun yau ba, fiye da shekaru 50 suka yi wannan tsarin, saboda sun san zuwa gaba ai ƙasashe waɗanda suke tasowa murje su za su yi, kamar su China, su Pakistan, su da sauransu, duka ƙarfin tattalin arzikinsu da kere-keren su hawa zai su kuma uku za su shiga. Saboda me? Akwai lokaci Angela Merkel kafin ta sabka sun yi wani taron sa a Ingila shekarar da za ta bar shugabancin Jamus. Ai sun yi wani taron su wanda Macron ya tashi riƙa cewa mutane su a ƙara ma NATO kuɗi kaza kaza kaza. Ita da ta ɗauki magana ta ce a bar wannan zancen, ba zancen NATO za a ƙara ma kuɗi, ya za su yi da tasowar China da Rasha sun kaɗo su? Wannan shine babban tashin hankali a wurin siyani za a yi. Kuma kaɗowa ba fa Rasha ba take yaƙi da su ko China, a wai zancen sun kaɗo za su zo cikin ƙasashenmu. Kenan suka zo cikin ƙasashenmu sun lalata musu projen su na kwasar dukiyar ƙasarmu.
Shi ne zancen, ba wani abu ne ba. Sun ga a'a, China baka iya faɗa ta da faɗa faɗa ne ita soja, ai ba soja za ta tura ma China ta yi gara mata kirkiro na ta tura muku ƙasar ta ku je halakar da ku. China ba ta tabuwa, ba ta halbuwa, ba ta yakuwa. Yanzu menene tashin hankalin su? Duk abin da suke kerawa China tana kerawa, bugo dai cikin awa ta yi 1000 ko mai sauƙi. Hankalin al'umma ya karkata can. China ba ta zuwa ta nuna muku ƙarfin mulki, a tana iya jan hankalin ku ta muku wani abu mai sauƙi wanda al'umma za su riƙa amfani da shi, kamar baburan wannan da wani fitilu da suka yi masu aiki da rana. To su suka ta yi duniya hauka, duniya yaƙi kawai, ƙarfi yaƙi, shugabanni a zalimai nasu wanda suke ɗora shi suke haka za ta yi ba ta yi a haka. Dabircewa ne suka yi. AES wannan har abada ba za su bar ta ba ta yi, su ba za su yarda ba ta yi. Dole sai al'umma sun gano da cewa a'a, AES matsalar ta suwa ne? Matsalar AES ƙasashen Turawa ne waɗanda ai AES ɗin ai can muka yi su ta su ba mu wuri, su ne yan ta'adda ko ya ga ta'addanci da suke shi. Cikon shekarar ana radda aka cika shekarar da kwana ɗaya, me ya faru a Mali? Wani ya aka mu haka za su yi ta ba za su yarda ba, ba za su yarda ba, saboda AES ta zama ɗan ta samu ci gaba, sauran ƙasashe hutuwa za su. Sannan su ƙasashen Turawa ba za su taɓa yarda ba wannan sai da yawon ta lalace, saboda in ta lalace kunya ce a gare su, ko da yake ba su da kunya, ba su da imani, su kuma su kawai kan abin da za su samu ya lalace. Duka tunanin su ya komo musu wannan ƙasashen namu uku da wannan ƙungiyar tamu uku. Ai ƙungiyoyin ga sunan barkatai, banda ita a banda AES din, banda ƙungiyar ta CEDEAO, banda ta su ƙasashen Afirka ta Gabas din su Santarafu da sauransu. Ai akwai ƙungiyar Majalisar Ɗinkin Duniya, ai zama su cancanta. To amma ita ƙungiyar Majalisar Ɗinkin Duniya daga cikin ƙasashen na Afirka ai ɗaya ɗaya ne suka tsare ta. Ai sun so su kutsa, tunda sun taɓa wani taro, ai Isra'ila ta turo wata mace wai ta zo el kallo a riƙe, ta ce baki shiga cikin taro, ta yi ki ba mu, suka kori ita wannan bai Yahudi. Amma shugabanni suna zaune ɓarmi su wanda su zai ta shigo. Duka zancen ba wani abu ba ne ba. AES a yau babu abin da waɗannan Turawan suke fama ya za su yi su wargaza AES, kuma ba AES ba ce matsalar su, waɗannan sojojin ɗaya, biyu, uku su ne suke so ta kowane hali su hallakar da su. Suna ganin suka hallakar da su, to shikenan ta nan wurin suna iya samun hanyar da za su komo su zamna. Amma ba mutane su sa a kansu komo da za su yi, in suka komo fa na farko tukuna mu da ƙasa, da mu da Malin da Burkina ban mu da ƙasa kurum. Abin da suke so za su kuma zancen a kore su ko wata zanga-zanga bai taso ba. Shi yasa nace maka an zo duniyar renin wayo, sai an hudda reni. Yanzu dai AES Allah yake riƙe da ita, da mu shugabannin na ƙasashen Afirka da ƙasashen wannan ɗaya, biyu, uku, Iran, China da Rasha, su ne suke riƙe da wannan abun, Allah yake riƙe da shi. Amma ba wai dan zancen za su bar shirya ma wannan ƙasashen namu shari, wannan ba zai yiwu ba, har abada ba za su bar mu ba, sai sun rasa yadda za su yi da mu, kuma za a zo inda za su rasa yadda za su yi da mu. Saboda na yi imani wannan take-taken da suke ma Rasha da kuma wannan gutsu-gutsu da suke shi a riƙa zancen yau a ce fari, gobe a ce baki. Biyu suka tunzura Putin ya bugi wata ƙasa ta Turai, to daga ran nan duniya dole za ta zama lafiya, kuma dole ran nan kowa zai san matsayin shi a duniya. Kuma wallahi in ba Allah ya gyara ba, can ne za a je, saboda ba za a sa ido ba a cikin sararin duniya wasu mutane, wasu ƙasashe su ware, kamar yadda nake kwatanta maka, su ce a'a, sauran ƙasashe ba ƙasashe ba ne. To wai menene ma dalili mun fita daga CEDEAO, mun yi AES, ƙungiyar mu ce, ina gamar su mun ce su ba mu kuɗi mu gina ta? Taron da muka zo muka yi a nan Nijar na AES, mun suka aiko? Ba su aiko kuɗi ba. Sai sha'anin su, mun sha'anin muna da dukiya a ƙarƙashin ƙasa, muna talauci, dukiyar mu ce za mu hudo, ku zo mu zanna da ku, ga dukiyar mu za mu hudo, in akwai cuta zare ban mayi shi ne zancen. To kuma shi kenan yanzu wasu guda a'a, su suna goyon bayan Faranshi, ita Amerika ta janyo NATO, sun yi wani goyo goyo na duniya kawai. Shi kenan sun saba suna gina ƙasashen su bisa kan zalunci da yaudara da dabara. Mu ala dole sai mu rayu bisa kan talauci da wahala. Wannan zancen ba zai yiwu ba, zancen banza ne. Walau su koma su sake tsarin siyasar ta duniya, su koma su sake tunaninsu da hankalinsu, wancan na jiya babu shi, su koma su zama su kalli ya aka yi China ta shigo mu, ya aka yi muka yarda da Rasha, ya aka yi muka yarda da China, ya aka yi muka yarda su Iran. Saboda ba su taɓa kwatanta mu shari ba, kuma ba su taɓa kwatanta ma wata ƙasa shari ba. Tahiya suke bisa ƙawahuwansu, tsakaninmu da su hulɗa ce Daga kayan mu in aka hudo menene wa menene su. Shi ne hukum, ba wani abu ba mu yaƙi muka ce za mu yi da su ba komi ba kurum shi ne wannan abu. Kuma ita Asiya suna ganin in ta yi wani abu mai muhimmanci, to sauran ƙasashe za su yi. Halau abin da muke faɗi muke cewa su ne 'yan ta'adda kenan, gaskiya ne. To kaga abin da yasa har abada ba za su bar wannan ƙungiya ta mu ta faffaka, kuma za ta faffaka din. Amma ƙungiyar ba ta faffakawa sai da ko China ko wani yaron na Koriya ta Arewa ko ita Rasha, sai da ta bigi a cikin su, ta bigi ta tukun ta ji ba daɗi, to lokacin ne muke samun hokin yawan miki. Amma wannan mutane, menene ma amfanin ma hulɗa da su ma a duniya? Menene ma amfanin ma dalilin da yasa ma aka zo ma muka fara ma hulɗa da su a duniya? Wace irin masifa ce wannan? Haka kawai da kayan mu da dukiyar mu da ƙasashen mu a ce a'a, wai matsa masa a yadda aka ga dama, ko kuma abu mai isa mai wani abu wa a samu wasu 'ya'ya a cikin wasu na goyon bayan wani abu, har zuwa kuma su goyon bayan wannan ƙasashen na tura. Ya ko da ya wuce wannan, a kai da gidanku a ce bawa ne kai baka shigo ba, wani zai shigo kuma haka ne wai ka yarda yo da rai a mutu da zancen za ka mutu baɗi ka mutu bana ma duk ɗaya ne, Zakari.
To wannan kenan. Mai sauraro, kaɗan daga cikin jawaban da muka tsakuro muku na Alhaji Sumaila Ahmadu, ɗan gwagwarmaya mai kishi tare da jihadin ganin shi ma ƙasashensa dai na AES sun fita daga cikin halin da ake ciki, sun tsaya da ƙafafunsu. Wa'annan dai jawabai ne bayan cika shekara guda da ƙungiyar AES ɗin ta yi, inda ya wasu zafafan martani ga Turawa tare da Majalisar Ɗinkin Duniya da ma ECOWAS ɗin, inda ya batutuwa akan cewar Turawa ne ba sa son ganin ci gaban Jamhuriyar Nijar, Mali da Burkina Faso da ma ƙasashen Afirka baki ɗaya, don haka ba sa so wannan ƙungiya ta zauna lafiya. Ya yi jinjina ga Brigadier Janar Abdulrahmani Tchiani, Ibrahim Traore, Kanar Assimi Goita, domin waɗannan su suka tsokane wa Turawa idanu, domin sun kafa wannan ƙungiya don tsayawa da kafa su, ba sa tare da wata ƙungiya mai suna ƙungiyar ECOWAS ɗin, domin ƙungiyar ECOWAS ƙungiya ce ta Turawa, su suke ba da umarni, su suke juya dukkan al'amura a lokacin da suka so. Masu sauraro, in ba za ku manta ba, a yayin da aka yi juyin mulki ne dai wannan ƙasashe guda uku suka yi ƙoƙari, suka yi yunƙuri wajen ganin sun fice daga wannan ƙungiya ta ECOWAS ɗin, domin irin katsalandan da ake shigo musu da shi, tare da kuma barazana don cewar sai sun dawo da mulkin demokuraɗiyya a ƙasashen nasu, da wasu takunkumai dai da aka dinga sanya musu, da wasu al'amura wanda babu daɗin ji babu daɗin gani, duk tare da sa hannun Turawa aka dinga musu irin wannan al'amari. Haka zalika suka yanke shawara cewar za su buɗe wannan ƙungiya mai albarka ta AES, inda a yanzu haka dai ta cika shekara guda da buɗewa, kuma ana ta yunƙuri da ƙoƙarin ganin taka buta ƙarfafa ta zamo zakaran gwajin dafi a faɗin duniya ma baki ɗaya. To muna roƙo Ilahu Jalla mai duka ya ci gaba da dafa wannan ƙungiya ta AES. Dukkan azzalumai masu san ganin cewar wannan ƙungiya bata ci gaba ba, to Allah ka kawo ƙarshen su, munafukai da munafurcin su, azzalumai da zaluncin su, makiya da ƙiyayyar su, da dukkan wani wanda baya son ganin ci gaban waɗannan ƙasashe. Ilahu Jalla mai duka kawo mana ƙarshen sa a ko da yaushe, a ko ina ake. Masu sauraro, da wannan muke cewa idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, za mu so dai ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Haka zalika idan kana da wani comment, rahoto ko wani tsokaci, ma iya sauraron ka a cikin wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Da wannan za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.